قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما، ذلكما مما علمني ربي، إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون. واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب، ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء، ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس، ولكن أكثر الناس لا يشكرون. يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟ إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم، إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان، إن الحكم إلا لله، أمر أن لا تعبدوا إلا إياه، ذلك الدين القيم، ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau muna Laraba 3 ga watan Ramadan na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1445, wanda shine daidai da 13 ga watan March miladiya tana da shekara 2024. A cikin darasin da muke gabatarwa daga tafsirin Alkur'ani a ci gaba da fasarar wannan sura mai albarka, suratu Yusuf, suratu Yusuf alaihi salam. Idan ba manta ba, a jiya darasinmu na jiya an tattauna akan yanayin ƙarashen ayar da ta yi magana akan fitowa da Annabi Yusuf da aka yi, kuma har waɗannan mata suka gan shi suka daddatse hannuwansu suka yi hannayensu, da kuma abin da ya faru bayan nan wanda suka riƙa ba wa Yusuf ɗin shawara akan ya yi biyayya ga ita wannan uwar ɗakin nasa, da kuma maganar da aka yi na cewa su kansu waɗannan matan kowace sai ta zama ita ma tana neman sa da irin abin da ita wannan uwar ɗakin nasa take neman sa da shi. Har ma Yusuf ɗin yakan ce, to Allah ga shi da abin nan guda ɗaya kuma yanzu sun zama da yawa. Saboda haka shi yasa a addu'a ya ce a rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani, ya zo da siyaqi na jami'i, wa illa tasrif anni, wa illa tasrif anni kaidahunna da jami'i, asbu ilayhinna da jami'i, wato zan karkata zuwa gare su, wa kun min jahili. Kamar yadda muka sani, Annabi Yusuf alaihi salam shi ya roki yana son zaman kurkuku, amma da yawa ana magana akan cewa kamar yadda nake magana a Qurtubi ya kawo riwayan Allah ya yi wahayi zuwa ga Annabi Yusuf yake masa, ya Yusuf anta allazi habasta nafsak, Yusuf kai dai kai ne ka daure kanka da kanka, domin da ka ce rabbi atini La ufita. Da ka nemi yafiya, afuwa, da Allah ya yafe maka. Shi yasa manzo Allah yake magana a hadisi yana cewa ala la tatamannu liqa al-adu was'alu Allah al-afiya aw wasalu Allah al-afiya wa idza laqitumuhum fasbiru. Akwai wanda ce fasbutu, ya ce kar ku ce za ku ta fatan haɗuwa da makiya, kace Allah ya kawo matsala a tashin hankali a zo a yi gobar mu, kai dai ka roƙi Allah zaman lafiya. Amma in an haɗu da maƙiyan to kuma kar a gudu, a tsaya a yi haƙuri. Ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Sai kuma a ta zikiri. In an haɗu an gamu bayan, amma kar a nemi gamo da su, sai dai in an haɗu kar a gudu. Haka ake yi. Shi ma abin da ya roƙa kenan. Saboda haka abin da ka roƙa kar ka riƙa jin shakka. Ko jiya mun yi magana akan wannan abu na maganar hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da yake faɗa riwayar Bukhari da Muslim daga Anas bin Malik. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa idza da'a ahadukum falyazim al-mas'ala. Idan ɗayan ku zai yi addu'a to ya tsaya ya kudirin aniya da jajircewa akan abin da yake roƙo. Wala yaqulanna, kar ya riƙa faɗa ya ce Allahumma atini in shi'ita, Allah ko kuma Allahumma in shi'ita fa atini, Allah in ka ga ma ka bani, ba haka zai ce ba. Fa innahu la mustakriha lahu, domin shi Allah babu mai tilasta masa. Tunda haka ne to ka roki abin da kake so. Kamar yadda na ga mana jiya a cikin fasarar wannan guri, Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu anhu yana cewa idan ka tashi ka ce Allah ba ni abin da nake so kuma ka sa shi ya zama alkhairi a gare ni. Kar ka ce Allah in alkhairi ne Allah, a akwai istihara inda ake yi ta daban. Amma yanzu in ka zo ka fara addu'a yanzu kam, to kawai ka ce Allah ba ni abin da nake so amma kuma ka sa shi ya zama alkhairi a wajena. Haka ake yi. Saboda Allah ne fi abu za ka sa shi tilas ba. Fa innahu la mustakriha lahu aw la mukriha, akwai ruwa da ta zo da haka, ba mai iya tilasta mar ya ce dole sai yayi. To tunda haka ne nema kake yi ko, to nemi abin da ka san yana da ikon ya baka kuma yana da ikon ya bayar din. Shine ya ce to da Annabi Yusuf alaihi salam ya nemi Allah ya yaye masa matsalar waɗannan mutane, sai Allah ya yaye masa su. Amma kuma cikin abin da ya nema din sai ya ce Allah kurkuku ya fi gare ni, na fi son zama kurkuku. Nan ma kuma sai Allah ya ce to shikenan, ya yaye masa baƙin cikin nasu, ya cire masa kaidin su, amma kuma ya sa shi a kurkuku. Duk Allah ya ansa masa abin da yake so kenan. Saboda haka shikenan Allah ya ci gaba da ba mu labari. Jiya muna magana akan wa dakhala ma'ahu sijna fatayan, qala ahaduhuma inni arani a'siru khamra wa qala al-akharu inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru minhu nabbi'na bi ta'wilihi inna naraka min al-muhsinin. A wannan aya ciki muke wa dakhala ma'ahu sijna fatayan, aka samu waɗansu mutane guda biyu barorin sarki suka shiga tare da shi. Shi kan Yusuf yanzu an yi maganar kurkuku, an ce aka ɗauke shi, aka ɗaure shi, aka ɗora shi a saman jaki, ana yawo da shi a gari, ana cewa ga sakamakon wanda ya saba wa uwar ɗakinsa. Haka aka riƙa gaya wa Yusuf. Shi kuma Yusuf a zuciyarsa yana cewa wannan wulaƙancin ya fi mun daga ɗanɗanar wuta, ya fi mun daga rigar kafiran da za a samu, ya fi mun daga shan a ruwa tafasasshe na wuta, ya fi mun daga zaman wuta. Na gwammace Allah hakan, na gode maka da kai mun wannan, tunda dai ya raba shi da wancan matsalar. Ka kallo na abubuwa fa na Annabi Yusuf alaihi salam. Gurare ne ake nunawa duka na a ga yaƙini, tsabar yaƙini da yarda da ƙaddarar Allah na Annabi Yusuf alaihi salam. An ɗauke shi an jefa shi a rijiya, an fito da shi a rijiya, an ce ya zama bawa, aka riƙa yawo da shi gari gari, aka kawo shi gidan wata mata, matar ta ce tana neman sa, yanzu kuma wannan neman nasa ya zama matsala shi ba. A ƙarshe yanzu gashi an ɗauke shi aka zaunar da shi, ana yawo ana faɗar maganganun, ta ji ba ta jin daɗin wannan surutun.
Ta kirawo manyan gari, matan gari, manyan mata na gari, ta zaunar da su, ta kawo Annabi Yusuf yana wucewa ta gaban su ana nuna shi. Duk wannan wulaƙanci fa shi aka yi wa. Sannan a ƙarshe kuma aka ce shi ne mai laifi, in bai aikata abin da ake so ba sai an sa shi a kurkuku. Wala in lam yaf'al ma amuruhu la yusjananna wala yakuna min as-sabirin. Duk Annabi Yusuf aka ce sai an sa shi a kurkuku saboda wannan abin da zai yi. Amma duk wannan bai rage martabarsa a wajen Allah ba. Dan kasancewa duk yadda ka ga halin da kake ciki, kar wannan abun ya, kuma duk yadda za a yi ƙoƙari a danne ka ko a tauye ka ko a riƙa cin dunduniyar ka akan kar ka kai matsayin da Allah ya nufi za ka yi, wallahi ba zai hana komai ba wannan. Kana nan za ka ga duk waɗannan abubuwan su wuce sun dawo kuma sun zama labari. A to ba Allah ba ga Annabi Yusuf wannan ya shi mutum misali, ba sai sun hana Allah abin da ya yi ba. Saboda haka idan kaga ana ta ma bakin ciki, ana ta ma tsurko, ana ta ma tuggu, ana ta cin dunduniyarka, in dai kana da yaƙini da Allah to kawai ka tafi ci gaba kawai da abin da kake yi a kai. Kana nan waɗannan mutanen sai sun koma kallon ka kawai suke yi a ciki. Annabi Yusuf alaihi salam haka yi. Amma abin mamaki, wannan matar, shin shi mijin wannan matar kam ne ya rufe idanuwansa ne kam da har ya zama ya biye wa matar a cikin dukkanin abin da take so? Wastabaqa al-baba wa qaddat qamisahu min duburin wa alfaya sayyidaha lada al-bab qalat ma jazaa'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana aw 'adhabun alim. Qala hiya rawadatni an nafsi wa shahida shahidun min ahliha in kana qamisuhu qudda min quburin fasadaqat wa huwa min al-kadhibin in kana qamisuhu qudda min duburin فكذبت وهو من الصادقين فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين. Duk wannan abubuwan da suka faru an yi rigaye sun haɗu da shi, ce menene sakamakon wanda yake neman iyalinka da mummuna abu in ba a sa shi kurkuku ba ko a masa azaba mai raɗaɗi? Ce a'a ranka ya daɗe, ita fa ta neme ni ga kaina. Me shaida? Wannan ya ce shi ya neme ta, ita kuma ta shi ya ce ita ta neme shi, ita kuma ta ce shi ya neme ta. Wa zai raba gardama? Aka sami wani shahida shahidun min ahliha, shine wanda muka ce jinjiri ne dan ƙarami wanda bai isa yin magana ba ya magana akai a darasin mu na bara. Yace to a kalli karina, in an ga rigarsa ta yage ta baya a ta gaba to ita ce da gaskiya, shi ba shi da gaskiya. In an ga ta yage ta baya to shi ne da gaskiya, ita ba ta da gaskiya. Aka duba aka ga ta yage ta baya. Kaga wannan fa kenan fa. Kuma shi da kansa ya ce a'a to wannan dai kai da kunna, ai kai din ku ne, ai dama kai din ku babban abu ne. Kai kuma Yusuf ka kauda kai daga barin wannan, karka ce komai, ka hakura, ke kuma ku nemi gafarar ubangijin dan kin yi kuskure, abin da kika biki daidai ba. Yusuf ne shiru. A kai kalli wannan magana fa ina gaya mana. Annabi Yusuf ne hakura yayi shiru. Matan gari suka kama yawo, ta ce ta suna labari ana ta gulmarta a gari, ta ce a'a wannan abin yayi yawa, bari in nuna musu abin da nake gani kullum ni. Ta tara shi, ta zo ta zaunar da su, ta ba su abin da za ta ba su. Ya wuce aka gan shi aka yayyanke hannuwa, suka ce ai wannan ba mutum ba ne, ai wannan ma mala'ika ne, mala'ikan ma babba. Ta ce to shine wanda kuke zargina a cikin sansa, kuma da na neme shi ya ce ba zai yadda ba. Kaga walaqad rawattu an nafsihi fasta asaba, ita ta faɗi wannan ai. Wala in lam yaf'al ma amuru, nan ma kaga yake yadda la yusanna wala yakuna min as-sagirin. To me dalilin za a sa Yusuf a kurkuku? Babu dalilin da za a sa shi a kurkuku. Ma jaza'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana, sai a sa shi kurkuku. To bai su'an din ba, dan me yasa za a sa shi kurkuku? Saboda shi kuma kamar yanda san Yusuf ya lulluɓe zuciyar Imra'atul Azizi, haka san Imra'atul Azizi ya lulluɓe zuciyar mijin ita wannan mata. Saboda haka baya ganin laifinta, duk abin da ta yi kawai zai ga daidai ne. Ta ce masa ranka ya daɗe, wannan yaron ya kamata a sa shi a kurkuku, da in ba a sa shi a kurkuku ba magana za ta ta yaɗuwa. In ya zo cewa za a riƙa cewa kun ga wanda matar Al'aziz ta gani ta ce tana so ɗin nan, to za a daina ganin sa. Kaga wannan kenan min ba da mara ayat. Waɗannan su ne ayoyin da aka yi magana a kai a baya ɗin. Waɗannan duk abubuwa ne na Ayat da suke nuna kubutuwar Annabi Yusuf alaihi salam. To ga wannan, sannan kuma shi kuma ga Yusuf din ya zaɓi kurkukun, ya ce kurkukun yake so. Shi kuma Allah ya ce a to shikenan, mu kuma muna ganin kai tunda namu ne, abin da kake so shikenan. Wannan a matsayi na al-muqarrabun, makusata zuwa ga Allah, suna buƙatar keɓantuwa domin Yusuf alaihi salam idan an kalli maratib ko marahil na ɗaukakarsa, ya tashi a cikin gata a gaban mahaifinsa, ba wani abu wanda yake ɓata masa rai saboda yana tare da mahaifinsa, yana cikin gata. To amma wannan gatan sai ya haifa masa matsala, wacce wannan matsalar ita ce ta kai ga har sai da ya zauna a cikin rijiya. Wannan zama da ya a cikin rijiya, daga nan wajen ya fito ya zama a gidan baranda, gata ta aka ba ana takun keke, gata matsala, gata matsala, gata matsala, haka aka riƙa yi masa. Yana cikin gata aka ɗauke shi daga wajen babansa aka jefa shi a rijiya, matsala. Aka fito da shi, gata. Aka kama yawo da shi a gari, matsala. Aka sauke shi a gidan macen da ya daina yawo a gari, gata. Ta neme shi, matsala. Allah ya wanke shi, gata. Aka koma kurkuku, matsala. Daga kurkuku to daga nan ne kuma fa da ya fito a yanzu kan kuma ya fi ƙarfin kurkuku. Dan daga kurkuku aka aika masa appointment letter ɗinsa, akan ana masa tayin ya zo ya shiga administration. Ya ce ga abin da nake so ku bani, in za ku bani wannan na iya shi. Ij'alni ala khaza'in al-ardi inni hafizun alim. Wa kadhalika makkanna li yusufa fil ardi yatabawwa'u minha haythu yasha yusibu bi rahmatina man nasha wa la nudhi'u ajra al-muhsinin. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana wannan irin abin da ya faru da Annabi Yusuf. Aka shiga da shi cikin gida, cikin gidan kurkuku. Yana shiga gidan kurkuku yayi alwala, ya ce wane ne ɗakin da zan zauna? Aka nuna mar. Yayi sallah, yayi zauna, yayi munajati da Allah, ya tara mutanen zaman kurkuku ya ce to ga ɗan uwanku ya zo, ni ɗin nan da kuke gani, wannan abu da kuke gani a cikin ku wanda kuka samu kanku a ciki, to ku ɗauka cewa jarabawa ne daga Allah, ba wanda ya isa ya yaye muku in ba shi ba, shine kadai zai yaye muku. Kuma idan kun kyautata ko a waje ko a cikin kurkuku, Allah zai ba ku sakamako mai kyau. Kamar yadda in kun munana ko a waje ko a cikin kurkuku, Allah zai ba ku sakamako marar kyau. Shine gaida marar lafiya, shine taimakon gajiyayye, yasa suka samu haɗin kai a gidan kurkuku. Duk wani wanda aka ga an ba aiki sai a haɗu a taro a yi aikin tare da shi. Suka daina zama da ƙazanta domin ana haɗuwa a yanki tare. Suka daina zama da cin abinci marar kyau domin suna haɗuwa su yi girki tare. Suna zama yana musu wa'azi, yana musu nasiha, yana ba su hikayoyi na magabata waɗanda za su kwantar da hankalinsu a ciki. Ya ce ni ma duka baki ɗaya ɗan uwanku ne. Suka ce wai kai kam waye ne kai? Ya ce sunana Yusuf ɗan Yaƙub ɗan Ishaq ɗan Ibrahim. Suka ce wannan kenan wanda muke ji ana jin labarin sai bai kuwa shine. To a nan wajen zama ya faru a ciki. Ya zauna ya ce to shikenan. To sai aka samu waɗansu mutane guda biyu, yaran sarki. Na gaya mana maganan fata yana zuwa a matsayin saurayi, yana zuwa a matsayin khadimi, yana zuwa a matsayin bara. A nan wajen fatayan ɗin da aka ce ba ana nufin samari ba ne a shekaru, ana nufin bayan sarki ne, shine abin da ake nufi a nan. Yayin da shi fatan yazkuruhum yuqal lahu Ibrahim saurayi ake nufi, innahum fityatun amanu bi rabbihim samari ake nufi. Shi kuma na wa qala Musa li fatahu la abrahu ta ablugha majma' al-bahrayn aw amdiya hukwa, shi kuma wannan khadimin sa ne. Saboda haka wannan shi kuma hidima yake, waɗannan su kuma barori ne. Waɗannan barorin guda biyu, ɗaya daga cikin su mai kula da abincin sarki ne. Sarki can babban sarkin Masar ɗin, ba wannan uban gidan Yusuf ɗin ba, ba Al-Aziz ɗin ba, Al-Malik yanzu. Shi ma maganarsa zai zo a can gaba.
To sai ɗaya kuma mai bashi abin sha ne, ɗaya mai kula da abincinsa, ɗaya mai kula da abin shansa. To zama ya zo ya daɗi tare da su. Waɗannan tun da ranar shigarsu da ranar shigar Yusuf ta yi daidai, sai zama an haɗa su kamar sai zama abokantaka, sun liƙe wa Sayyidina Yusuf alaihi salam, suna tare da shi ko da wani lokaci. Shi yasa a cikin magana ma sai ka daina cewa ya sahibai sijini, ya mai da su abokanansa. Da aka zo sai suka ce su ma sun yi mafarki. Shine inda Allah subhanahu wataala yake ba mu labari, wa dakhala ma'ahu sijna fatayan qala ahaduhuma inni arani a'siru khamra. Ɗaya daga cikin su sai ya ce ni arani, na yi mafarkin na ganni ni a'siru khamra, ina tatsar giya. Wa qala al-akharu, shi kuma ɗayan sai ya ce inni arani, ni kuma na ganni na yi mafarkin kaina, ahmilu fawqa ra'si khubzan, ina ɗauke da khubz. Zaka iya ce mashi waina, zaka iya ce masa biredi, zaka iya ce masa tuwo, gaya, duk ana ce masa khubz. Daga nan aka riƙa cewa al-khubz ɗin nan al-khubz, ai al-khubz ne, shine sai ake ce masa al-khubz, saboda Hausawa dama sun kware da akwai Professor Bashir, shine mai kare Hausawa. To shine saboda haka ina ɗauke da wannan, wato dai a taƙaice wani nau'i na abinci kenan. Duk abin da kaga an dunkule, an mulmule, an tuƙe, za ka iya ce masa khubz in ana cin sa. Har biredi ana cewa haka, har gurasa za ka ce masa haka. Yace to na ga ina ɗauke da khubzan, wainar takulu at-tayru minhu, amma tsuntsaye suna cin wannan abincin da nake ɗauke da shi a saman kaina. Nabbi'na bi ta'wilihi, ka ba mu labarin wannan mafarkin namu da muka yi. Inna naraka minal muhsinina, mu fa muna ganin ka kai Annabi Yusuf kana daga cikin masu kyautatawa. Allah subhanahu wataala ya yi ta maimaita muhsininan nan da Annabi Yusuf alaihi salam a cikin wannan sura mai albarka, kamar yadda nake gaya mana. Mun muto ɗaya a baya. Walamma balaga ashuddahu atainahu hukman wa ilma wa kazalika najzi al-muhsinin. Yanzu nan ga wajen inna naraka minal muhsinin, akwai wata inna naraka minal muhsinin da zai faɗa lokacin da ake lallashin sa, ya riƙe mutumin da aka samu kayan sarauta a hannunsa, suka ce fa khudh ahadana makanahu inna naraka minal muhsinin. Ka gani ga wannan ya tabawwa min haythu yasha nusibu rahmatina man nasha wala nudhi'u ajra al muhsinin a cikin wannan. Ga can in ka je inna man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al muhsinin. Duk annabi duk gudun guri biyar ɗin nan a cikin surar nan duk da shi ake fa. Annabi Yusuf alaihi salam, muna ganin kana daga cikin masu kyautatawa. Wani ihsani suka gani ga Annabi Yusuf? Shine wannan mu'amalan da yake yi. Da farko ga shi da kyau, ga kwarjini, ga haiba, ga da ka gan shi zaka ga gata da kwanciyar hankali a tare da shi, ga haiba da kwarjini na annabta da manzanci da zaɓi na Allah madaukin sarki, amma zai zauna a cikinsu, yana yin aiki tare da su, yana cin abinci tare da su, yana shan abin sha tare da su, baya kyamar su, baya nuna hantara a gare su, baya ganin su a matsayin kaskantattu, shi maɗaukaki duk da ku hakan din ne. Wannan ihsani ne, sai mun ganka kana daga cikin masu kyautatawa. To a nan wajen sai Annabi Yusuf ya ce eh to ga dama ta samu. Au suna neman wani abu a waje na yanzu a musu fasarar mafarki ko? Dama cikin ba mamaki cikin hirar da yake yi tare da su ya gaya musu cewa ma yana yin fasarar mafarki. Haka yake ko? Wa kadhalika makkanna li Yusuf fil ardi wa linu'allimahu min ta'wil al ahadith. Allah ya sanar da shi wannan. Kuma haka Allah subhanahu wa ta'ala wa kadhalika yajtabika rabbuka wa yu'allimuka min ta'wil al ahadith. Rabbi qad ataytani min al mulki wa 'allamtani min ta'wil al ahadith. To kenan Allah ya sanar da shi waɗannan abubuwa. Tunda haka ne shi sai suka ce to sun yi mafarki, bari su gaya masa. Malaman tafsir sun ce wannan mafarkin kirkirarre ne, ba a yi shi ba, su suka kirkire shi nan take dan su kure Annabi Yusuf. Har ma an ce cewa suka yi, kai ku zo mu jaraba wannan ba Ibraniyan nan mu gani yanda muke gani yana tashan karatu ɗin nan komai ya iya.
Mu mafarki mana, mu shirya mafarki, mu ce mun yi mafarkin kaza, mu ji me zai ce. A sai suka yi mafarkin. Wani ƙauri an ce a'a na gaskiya ne, wani ƙauri an ce a'a ɗaya na mai shayarwar wanda ya tsira gaske ne, amma na wanda ya zo mai ciyarwar wanda shi aka kashe shi kuma na gangan ne, ba da gaske yake yi ba. Wanda ƙarshe abin da ya zo musu matsala dan ya ce qudiyal amru alladhi fihi tastaftiyan, al'amarin da kuke neman fatawa ta akan sa fa an riga an zartar da shi, shikenan, ko ƙaryar ne ko gaskiya ne, yanzu da kuma mafarki ya tabbata. Shi yasa aka ce ba a so a yi mummuna, ba a so a yi wannan din mafarki, a yi ƙaryarsa. Kaji fa, ba a so a yi ƙaryar mafarki. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ana cewa wata rana wani mutum, a Abdurrazzaq ya faɗi wannan, ya kawo wani riwaya a musannaf nasa daga Ma'mar daga Qatada, yana cewa Sayyidina Umar wani mutum ya zo wajen sai ce masa, Amirul Mu'minin, na yi mafarki. Yace mafarkin me kai? Yace na yi mafarkin na zama kamar wato na samu yanayi na yabanya, kuma ina nan sai na ga ya zama kuma fari ya ƙeƙashe, kuma sai ƙara komawa na yabanya mai ciyawa da koren ganye, kuma sai kuma ya sake ƙeƙashewa. Sai ce ma'anarsa, fasararsa shine za ka yi imani kuma za ka kafirta, kuma za ka ƙara imani kuma za ka kafirta, kuma sai ka mutu kana kafiri. Ya ce to ai amirul mu'minin na ƙarya nake yi. Sai ya ce a to qudiya laka bima qudiya li sahibi Yusuf, an maka hukunci da irin hukuncin da dan abokin Annabi Yusuf aka masa hukunci da shi, kuma ya kasance haka ne, haka ne. Saboda shi yasa ake gudun yin haka. Kaga wannan ɗinsa furul ɗinsa ya jawo masa. Amma me yasa aka sa su a kurkuku waɗannan? Shi kan Yusuf ai mun san dalilin sa shi a kurkuku. Su fa waɗannan yanda aka yi aka sa su a kurkuku, malaman tafsir suka ce waɗannan mutane guda biyu, ɗaya yana kula da abincin sarki, ɗaya yana kula da abin shan sarki. Sai aka ga cewa sarkin nan ba ya daɗe bai mutu ba. Sai magauta suka neme su, suka ba su kuɗi su sa a guba a cikin ababen da suke kai wa sarki. Wannan ya sa guba a abincinsa, wannan ya sa guba a abin shansa a kai wa sarki. To shi wannan wanda yake da kula da abin shan sarki sai ya ji nadama ta zo masa, saboda haka sai ya kisawa. Kuma da ya je sai ya gaya wa sarki, ya ce sarki an ba mu kuɗi mu sa maka guba a abincinka da abin shanka, amma ni na kisawa, amma abokina ya sa. Ya ce haka ne? Ya ce eh haka ne. Ya ce masa to bari ya kawo. Da ya kawo abincinsa ga abin sha, sai sarki ya ce to ci wannan abincin kai, kai ma sha abin shan. Sai wannan mai abin sha sai ɗauka kawai ya sha. Shi kuma wannan sai ce a shi kan ba zai ci ba. Aka yi ce a ba zai ci ba shi kan. Ce a yau kuma abincin nawa kake kyama ba za ka ci ba? Ka ci mana. Ya ƙi ci. Har ma akwai wanda ce aka ce aka kawo wata dabba aka bata wannan abincin da ta ci sai ta mutu. Sai sarki ya tabbatar da gaskiya. Amma kuma shi wannan mutumin mai ciyarwar sai ce to ai ranka ya daɗe, tare aka ba mu kuɗi, shi ma ya karɓi kuɗin. Sarki ce tun da haka ne dai kai baki dai a sa su a kurkuku. Sai aka sa su a kurkuku. To dalilin shigar su kurkuku kenan. Qala ahaduhuma inni arani a'siru khamra. Ɗayan sai ce ni na gani ina tatsar giya. Khamra ɗin nan ainihin sa an ce wai a suna ne na giya. Tsohuwar lugar Oman suna gaya wa inabi cewa khamr. Shi yasa fa akwai qira'an Abdullahi bin Mas'ud da yake cewa inni arani a'siru inaba, haka yake karanta ba khamra ba. So amma shi wannan in haka ne to sai a ce khamru din da aka cira daga inabi. Saboda haka na ga ina tatsar inabi ina mai da shi abin sha kamar giya ga sarki wanda ake kawo wa abincin. Haka yake yi. Saboda haka yana yin juice ɗin inabi yana kawo wa sarki kenan. Shi kuma ɗayan ya ce ni kuma na ganni ina akwai riwaya da ta ce yanda ya mafarkin ya ce na yi mafarkin na ɗauki a inabi na shuka na ci gaba da yi masa ban ruwa har yayi yabanya, Ya tashi ya yi tofo, ya isa a tsinka, aka tsinke shi, na je na yi juice ɗinsa, na tatsan shi, na mai da shi abin shan da nake kawo wa sarki, kuma na kawo wa sarki ina tatsar kamar zan kai wa sarki yanda na ga abin da na ga ina yi kenan a mafarki. Shi kuma ɗayan ya ce inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan, ni kuma na ga ina ɗauke da wannan madurgujin tuwo ko kuwa a kabakin da yake cike da waina ko da alkhubuz ko da gurasa ko da biredi, ina ɗauke da shi zan kai kamar yadda na saba kaiwa a wajen sarki. Wato kowa ya mafarki a irin kwatankwacin aikin da yake yi a wajen sarki din. Nabbi'ina bi tawili, ka ba mu labarin wannan fasarar mafarkin da muka gani, inna naraka minal muhsinina, dan muna ganin ka kai Annabi Yusuf kana daga cikin mutane masu kyautatawa, zaman ka da mu mun ga ba abin da yake zuwa mana sai ci gaba da albarka. To a nan sai Annabi Yusuf ya ce to qala
قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأ
qala
قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون.
قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون. A wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya magana akai ya ce a nan qala, sai Annabi Yusuf ya ce musu to la ya'tikuma ta'amun turzaqanihi. Anan tunda suna buƙatar wani abu daga wajensa na iliminsa, to sai ce bari in yi amfani da wannan damar wajen isar da saƙo na aikan Allah, yanzu zai yi da'awa ne. Qal sai ce la ya'tikuma ta'amun turzaqani. Anan malamai sun yi maganganu kashi biyu. Wasu suka ce yana ba su labari ne, ai kun ga dai babu abincin da zai zo muku wanda za a ba ku shi ku ci illa nabbatu kuma bi ta'wilihi, ba ce sai na ba ku labarin haƙiƙanin wannan abincin qabla an ya'tiya kuma kafin ya zo muku. Zalikuma, wannan abin da kuka ga ina yi muku mimma allamani rabbi, yana ɗaya daga cikin abin da Ubangiji ya sanar da ni ababen da na sani din. To inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi, aka ce to da ya faɗi haka sai suka ce ah wannan abin naka ai ya fi kama da kaman duba duba. Sai ce ina, inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi, ni na bar dukkanin wani addinin mutanen da ba su yi imani da Allah ba, wa hum bil akhirati hum kafiruna, kuma sun kasance a lahira suna daga cikin masu tabewa, masu butulci, sun kafircewa ayoyin Allah, sun kafircewa lahira, ba su yarda da ita ba, to ba ruwa na da wannan addinin. Anan ɗaya kenan. Wasu malaman suka ce a'a, wato a lokacin da ya jawo hankalinsu suna bibiyarsa akan ya ba su fasarar mafarki, ko mafarkin gaskiya ɗin ne ko mafarkin ƙaryar ne, wataƙila na ƙaryar dan a ƙure shi ne, ko na gaskiyar dan a nemi bayani ne, ko ɗayan gaskiya ne ɗayan kuma ƙarya, ko ma wane ne dai, ana ta bibiyar sa dai akan ya fasarar mafarki. Sai ce to na samu wata dama, ya ce zan ba ku wani alama, daga yanzu babu abincin da zai ƙara zuwa wajen ku wanda za a kawo muku ku ci, face sai na ba ku labarin abincin kafin a kawo muku. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake ba mu labarin kisa sayyidina Isa alaihi salam, ai kaga ya ce wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum, zan ba ku labarin abin da kuke ci da abin da kuke boyewa a bayan a gidanku. In ya kalle ka sai ce yanzu kai ɗazu ka ci dan wake, ya kai ka ci abu kaza, kai ka ci wannan akai. Ya kalli su malam mai ya ce ya yi suhur da safara kuma bai sha ruwa ba ya bacci, duk ya ba musu. Kuma ka ajiye abu kaza wanda zaka buɗe baki da shi, duk zai fara. Annabi Isa alaihi salatu haka yake musu. Sai ce idan an jima za a kawo mana abinci kala kala kaza, mai nau'i kala kaza, har ya ce kuma ma za a ji gishiri ya dan soye yawa, ko gishiri bai ji ba, sai wane ya nemi yaji an kara an barbara. Haka zai gaya musu. Suka ce wani abun naka kamar bokanci, kamar duba. Ya ce ina zalikum mimma allamani rabbi, Wannan abin da Ubangiji fa cikin abin da Ubangiji ya sanar da ni ne. Kuma ni ina bori, ina bokanci, ina duba. Inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi. Na rabu da dukkanin wani a milla addini na ƙaumin waɗansu mutanen da la yu'minuna billahi, ba su yi imani da Allah ba, wa hum bil akhirati hum kafiruna, kuma a lahira sun zama kafirai, ba su yi imani da kadaitakar Allah ba. Ba ruwana da addinin su. Saboda haka babu bokanci, babu tsafi, babu bori, babu duba, babu bugun ƙasa. Haka kawai tsabar mu'jiza ce Allah yake sa wani ga muku waɗannan abubuwan. Ba sai ya duba ba ya ce tauraro ya ce kaza, gidan biyu ya je uku, gidan huɗu ya je biyar, ba ruwansa da wannan abu. Tsabar mu'jiza ce malam. Eh mana wattaba'tu millata abaiya.
واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب. ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. Allah yana cewa wattaba'tu millata abai, na bibi addinin nan na iyayena, addinin da iyayena suke bi. Su waye iyayen nawa? Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub. Ibrahim da Ishaq da Yaqub. Ma kana lana an nushrika billahi min shay, ba zai taba yiwuwa a gare mu ba a ce muna tara bautar Allah da wani abu. Haka yake. Wannan Allah ya gaya mana yanda Annabi Yusuf alaihi salam ya faɗi cewa ko ɗan suwaye shi. Saboda haka ba laifi ba ne dan ka ce ni ne wane ɗan wane kuma jikan wane, musamman ma idan iyayen na kirki ne. Eh, haka wata rana an taɓa yin wannan maganar a wata rana muna tafiya a cikin motar haya da daɗewa fa, shikenan sai ana hirar waɗansu mutane wanda suke zuwa su je wani waje su ce su ƴaƴan waɗansu ne waɗanda ba su ne iyayen nasu ba. Sai na ce ni ko gaskiya ba zan iya danganta kaina da wani uba ba ba babana ba, in je in ce ni ne ɗan wane ko ba ni ne ɗan nasa ba. Sai wani dattijo yana gaba sai waye kalle ne ce yaro uban kirki ke gare ka. Ya ce ai inda uban na banza ne duk yadda za a yi ko yana iya faruwa ai dole ta tabo ba ai. Haka ya ce. Eh, shi ke bai san kowa ya ni ba, dan a motar haya ne za mu je Kaduna. Shi ke aka bar haka nan muka tashi a haka ne. To haka Annabi Yusuf ta wata ba millata abai Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub ma kana la an nushrika billahi min shay. Sai ba zai yi bare mu tare bautar Allah da wani ba. Zalika min fadlillahi alaina. Yace wannan fa fadlan Allah ne gare mu. Sai ce wa alan nas, ba kullum ya mu wayo ba, yayi da wadansu ba. Walakin aktharan nas la yashkuruna. Sai dai ne mafiya yawan mutane fa ba sa gode wa Allah. Wala tajidu aktharahum shakirin. Eh, mafi yawan su ba za ka gansu haka ba. Lakin aktharan nas la yashkurun. Ba za su zama yin haka ba, za ka ga suna godiya ga ni'imar da Allah ya yi a gare su ba. Ma'anar godiya ga ni'imar Allah shine a yi biyayya ga Allah a cikin abin da ya yi. Wanda ya baka ci, ya baka sha, ya baka lafiya, ya baka sutura, ya baka wajen kwana, ya sa ka za ka iya kallon abu kamar ya shi, ya sa ya ce maka kai aiki, in kai aikin zai maka sakamako, kuma aikin da ya ce ka yi ɗin tilas ne, amma kuma kai zai ba waladan, kuma in ya tashi zai maka sakamako mai kyau. Wanda ya maka wannan, wa ya kamata ka godewa? Shi kadai ya kamata ka gode, shi ne Allah madaukin sarki. Ka tambayi kanka ya kake yin bacci ka tashi. In baka san amsar ba to Allah ne yake sawa kai haka. Ka tambayi kanka in ka ruga da gudu ya kake iya tsayawa. In baka san amsa ba Allah ne yake sa ka kai. Ka tambayi kanka ya kake in ka kwanta ka iya tashi. In baka san amsa ba Allah ne yake sawa kai. Ka tambayi kanka ya ake in ka zo cin abinci yake ciyuwa. In baka san amsa ba to Allah ne yake sawa kai. In kuma ka san amsar ka san cewa shine mai yi. Ba wanda ya isa yi wannan abun. To walakin aktsaran nasi la yashkurun. Qalilan ma tashkurun wa qalilun min ibadiyash shakur. Duk dai masu godiyar yan kaɗan ne, mafi yawan ba sa godewa. Shine sai Allah subhanahu wataala a nan Annabi Yusuf alaihi salam kafin ya musu fasara, ai sun tambayi a ka ba mu labarin fasarar mafarki, ka ji sai ya bar fasarar mafarkin. Ya fara kira. Farkon abin da ya fara kira, ya fara nuna musu mustawa ɗinsu na ilimi.
Ai kun gani na iya kaza da kaza ko? Cikin abin da kuka gani ma har da ba ku labarin abincin da zai zo muku, kuma ya zo kamar yadda na gaya muku. Kuma ba waya muka yi ba, ba text message aka min ba, dan wannan lokacin duk babu su. Allah ne min wahayi, Allah ne ya sanar da ni, ba bugawa na yi na goge ba, na share na kankare ba, duk ban yi wannan ba, ba ɗaga kai ne na kalli wani waje ba, na ce na hango abu kaza ba ko ɗaya. Kawai su ɗin za a kawo abu kaza yin anjima, khalas, magana ta kare, shikenan. Ai kun ga ina yin haka ko? Eh, ya ce to wannan abun da yasa kuka ga ina yin sa, addinin da nake bi shine ya haifar min da wannan abu. Wattabatu millata abai, addinin iyayena kenan, Ibrahim da Isa da Yaqub, haka suke bi tawali. Babban shine Ibrahim, ɗansa Ishaqu, kuma ɗan wannan Ishaqun Yaqubu, shi kuma Yaqubu shine babana. Kuma wannan fadalan Allah ne ya gare mu, ba za mu taɓa tara bautar Allah da wani ba. Fadalan Allah ne a gare mu yayi ga mutane, amma mutane mafi yawan su ba sa godiya ga Allah subhanahu wataala. Ni kan na gode, ina faɗa ne dan godiya ga Allah madaukin sarki. Sannan sai ya ci gaba da wa'azi.
يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟
Ya sahibai sijni a arbabun mutafarriquna khairun am Allahu al-wahidul qahhar. Ya sahibai sijni, ya ku abokanai na kurkuku, kajifa don ya ƙara jawo hankalinsu. Wannan yana ɗaya daga cikin asalibu da'wa. Shi ne zaka ji an ce ya ƙaumi, ya ku mutane na, don hankalinsu ya maido hankali zuwa ga wato su samu nutsuwa zuwa ga abin da ake gaya musu. Ya ce ya ku abokanai na da muke zaune tare da ku a kurkuku, a arbabun mutafarriquna, yanzu iyayen giji waɗanda suka zama mutafarriquna ɗaiɗaiku, abin rarrabewa, khairun su suka fi amillah ko Allah alwahid makaɗaici guda ɗaya tilo, alqahhar mai tilasti, su ya kamata a bauta, ko wannan wanda yake makaɗaici mai tilasti ne ya kamata a bautawa? Kaga da'awa ana kiran su kenan. A'a, sai aka yi kasake yana magana da su ne, amma maganar a fili yake yin ta, duk yan kurkuku ana ji. Kafin a fasara musu fasarar su, gwara a jawo su zuwa ga Allah tukuna. Mutafarriqun, malaman tafsir suka ce mutafarriqun nan ana nufin zaka gan su mabambanta a wajen kamanninsu da shakalinsu. Wani gunkin ka gan shi ɗan tuburgur ɗan gajere, wani a yi shi dogo, wani a yi shi mai faɗar fuska, wani a yi shi mai siririyar fuska, wani a yi shi baƙi, wani a shafa mar farin fenti, wani a shafa masa jan fenti. Ya ce to yanzu waɗannan su ne, wani ka gan shi da sifar tsoho, wani ka gan shi da sifar yaro ƙarami, wani ka gan shi da sifar jinjiri, wani ka gan shi da sifar doki, wani ka gan shi da sifar jaki, wani ka gan shi da sifar zaki, wani ka gan shi da sifar saniya, wani ka gan shi diddai. Yanzu wannan mutafarriquna din, to an ce wasu suka ce shi ne, ko kuwa su a wajen suna cewa akwai ubangijin iska, akwai na rana, akwai na wata, akwai na iska, akwai na ruwa, akwai na dare, akwai na wuta. Duk akwai ubangijin da idan ka ga wuta ta zo to Ubangiji wane ne ya tada ta. Idan ka ga ana ruwa, Ubangiji wane ne yake yin ruwan. Idan ka ga ana iska, Ubangiji wane ne yake wannan din nasa akai. Wani waɗannan iyayen gijin su, ai shi sa dama da aka zo ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yana kira, ai suka ce aj'al al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Sai mai da iyayen giji duka baki ɗaya ya zama Ubangiji ɗaya, kai wannan abun mamaki ne. Duk wa zai yi ruwan, wa zai yi iskar, wa zai yi hazan, wa zai yi ɗarin, wa zai yi duka wannan, wa zai yi su? To shine sai ya fara ruguje musu wannan aƙida din ta shirka da rarraba Allah, ya kawo musu aƙida ta tauhidi da kaɗaita Allah. Shi yasa ya kawo ta'biri, yayi ibaran da alwahid, makaɗaici, kuma ya kawo ibara ta tsawatarwa alqahhar, mai tilasti wanda in ba ku ba za ku ɗanɗana kuɗar ku a wajensa. Shine Allah kenan. Su suka fi ko shi ya sake kore wata abin ya ce me mata abuduna?
ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. الله yana cewa a nan ai Yusuf ya ci gaba da ba su labari ya ce ma ta'buduna min dunihi, ba wasu kuke bauta ba, ba shi Allah ba, ba wani abu kuke bauta ba illa asma'an, sai waɗansu ababen da kuka sa musu sunaye, wato sunaye sammaitumuha antum, ku kuka sa musu sunan da kanku. Ai shi ne kurewar lalacewar kenan. Ka je wajen kafinta ka ce ya sassaƙa maka kujera ya mata fenti iri kaza, kuma ka ɗauko ta gidanka ka ce ita ce Ubangijinka. Sassaƙa aka ga an wani ne sunansa mai sassaƙa ya sassaƙa wa kafiri gunki, ya ɗauko gunkin ya kawo gida kuma ya ce kuma shine ubangijinsa, shi yake bauta. Shi ba biya kuɗi aka yi shi, ya biya kuɗi an sassaƙa masa ubangijin da yake roƙo ya biya mar buƙata. To kaga wannan ai kaga common sense babu zai ɗauki wannan ba. To shine sai yake cewa ai ba wani abu kuke bauta ba illa asma'an, sai sunayen da ku kuka kirkira, sammaitumuha antum, ko kuka kirkire su da kanku, wa aba'ukum, da iyayenku, ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai saukar da wannan abun a matsayin hujja ba, dan babu dalilin ku akan cewa haka ne, kawai kun yi ne. Shi yasa wani zai ce in tattabi'una illa dhann, ba wani abu kuke biya canza to ko. Saboda haka yanzu gashi nan kun zo kun sassaka kun sa musu suna, kuma kun ce sunan iyayen gidanku. Inil hukmu illa lillah, hukunci ai ba wajen kowa yake ba sai ga Allah. Amma Allah ya yi umarni Allah ta'budu, kar ku bauta wa kowa illa iyyahu, sai shi shi kadai. Wannan haka yake. Zalika, wannan abin da za ku yi na bautar Allah shi kadai shine addinul Qayyim, addini miƙaƙƙe wanda babu kwana ko karkacewa a tare da shi. Addinin kadaita Allah shine wannan addinin na iyayen nan nawa Ibrahim da Ishaq da Yaqub, wanda muka ce ba ma ta bautar Allah da wani. To wannan addinin shine addini miƙaƙƙe, walakin aktharan nas la ya'lamun, amma dai mafiya yawan mutane ba su gane haka ba. Na'am.
يا صاحب السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان.
Ya sahibai sijini amma ahadukuma fayasqi rabbahu khamra wa amma al-akharu fayuslabu fata'kulu at-tayru min ra'sihi qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan. Sai ce to ga fasarar zan muku, sai yanzu musu fasara. Ku kalli wannan maganar. Ɗan uwa, shi sa ake cewa duk inda ka samu damar da za ka iya kira na zuwa ga Allah, kaɗaita Allah, ko mutumin banza ya koma na kirki, to kai ƙoƙari kai amfani da wannan damar, kamar yadda Yusuf ya yi. Saboda haka idan ɗan ƙwaya yana zuwa wajenka yana maula, yi ƙoƙari kai amfani da bashi ɗin da kake yi ka sa shi ya daina shan ƙwaya. Kai matsalar ka in an baka zuwa za ka yi ka sha ƙwaya. Wallahi ran kai dai abinci nake so in ci, abinci nake so ka ce to a kira mai abinci. Ba zan ƙara baka ko kobo na ba in baka daina shan ƙwaya ba. A haka haka in Allah ya taimaka sai ya daina shan ƙwayar. Haka in kaga mutum yana yin wani aiki na banza, kuma kaga kana da wata fursa wacce za ka iya amfani da ita, to yi ƙoƙari kai using wannan opportunity din dan ya kasa shi ya daina yi, ka kira shi zuwa ga Allah. Asali na da'awa, sale salli na yin da'awa ba iya kaɗai wannan wanda kake gani a zahiri ba akai.
Ina ce har yan fim ma sun ce faɗakarwa suke yi, duk da dai a waƙi ya ƙaryata su, abin da ke faruwa sai yake ƙaryata abin da suke faɗa ɗin. Me ne yake faruwa nan? Sai ya ce musu to na farko dai kun ga, ya fara nuna musu abin da ya ƙware a kansa. Kun ga ko abinci za a kawo muku sai na ba ku labarin abincin kafin ya zo muku, kuma sai ya zo kamar yadda na faɗa. Kun san wani abin da ya sa nake muku haka? Yace ɗaya daga cikin abin da Ubangiji na ya sanar da ni ne. Au, to ashe ma kana da wani ilimi da Allah ya baka eh? To amma wannan ba duba ba ne, a ba na yin duba. Ba ruwana da addinin waɗanda ba su yarda da kaɗaitakar Allah ba. Ba ruwana da addinin waɗanda ba su yarda da lahira za a yi lahira za a yi tashin kiyama ba. Na bar duk wani addinin da bai yi imani da Allah ba, ba ruwana da shi. Na bi addinin iyayena da kakannina, su ne Ibrahim, Ishaqa, Yaqub. Ba ma tara bautar Allah da wani, wannan fadalar Allah ne gare mu, kuma ya yi wa mutane ma, amma mutanen ba sa ganewa, shi yasa ba sa godewa. Yace yanzu ku abokanai na zaman kurkuku da duk ba su sauraron mu a hirar nan da muke yi, yanzu iyayen gijin da aka zo su ɗaiɗaiku ga su nan da yawa, ga su nan kala kala, su ne suka fi koko wanda shi kaɗai ne mai suna Allahu, mai suna Alwahid, mai suna Alkahar. Waɗancan wanda kuke bauta fa, ku kuka kirkire su da kanku, kuka sa musu suna da kanku. Allah bai saukar da dalili akan haka ba. Ai hukunci yana wajen Allah, kuma ya yi umarni kar a bauta wa kowa sai shi, shi kaɗai. Wannan bin wannan addini shine addini miƙaƙƙe, amma mutane da yawa ba su sani ba. Kaga duk sun maido hankalinsu wajensa, sun saurari wa'azi an gama. To ga fasarar mafarkinku, ya sahibai su ne abokanai na zaman kurkuku, amma a hadu kuma ɗayan ku kam fa yasqi rabbahu khamra, zai ci gaba da shayar da ubangidansa giyar da ya saba bashi yana sha, wato zai tsira. Wa amma al-akharu, shi kwa ɗayan, ɗan uwan ɗayan, sai ya rufe sunansa, bai ce kai mai shayarwa za ka ci gaba da shayarwa ba, kai kuma mai ciyarwa za a soke ka ba. Sai ce to ɗayanku zai ci gaba, fa yasqi rabbahu khamra, zai fita har ya ci gaba da shayar da ubangidansa abin shan da yake bashi. Wa amma al-akharu, shi ko ɗayan, fa yuslabu, za a soke shi, a kashe shi kenan, za a gicciye shi. Wa ta'kulu tayru min ra'sihi, tsuntsaye za su riƙa zuwa suna cin kansa, nuni zuwa ga ya mutu kenan. Dan in ba ya mutu ba, sai kaga ya za a yi, to za a kashe shi. An ce da ya gaya musu wannan sai suka ce a'a, ai ba gaskiya maka faɗa ba. Sai ba gaskiya wanda yake ta qudiyal amru alladhi fihi tastaftiyan, al'amarin da kuke mun fatawa akan sa kuma ya riga ya zartu, shikenan magana ta ƙare, haka za a yi. Wannan Annabi Yusuf ya musu wannan fasarar mafarki. Idan har mafarkin nan da gaske haƙiƙa ya faru, to ba ga fasararsa. Idan ma mafarkin nan ƙirƙirarre ne yanzu aka faɗe shi, to ga dai fasararsa. Idan ma mafarkin nan ɓangare ɗayansa gaskiya ne, ɗayan kuma ƙarya ya ƙirƙira, to dai wannan dai ita ce fasarar. Tunda kun zo da niyyar mafarki, to haka yake a ciki. Shi yasa ake cewa kar a riƙa ganganta yin fasarar mafarkin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ita ru'ya juz'i ne daga juz'i na annabta. Akwai inda ya ce 40, akwai inda ya ce 46, akwai inda ya ce 47, akwai inda ya ce 45, akwai inda ya ce 70 juz'an min an-nubuwa. Wannan duk ruwayoyin na Ubadah ibn Sa'id, Abu Hurairah, Abu Dharr al-Ghifari, duk an rawaita daga wajen su na irin wannan. Saboda haka shi yasa ba a so a danganta yin haka. Amma aka ce mafi yawa wanda ya fi gaskiya a wajen magana, to mafarkinsa ya fi zuwa da gaskiya. Amma wanda ya zama kuma bai cika faɗan gaskiya ba a ciki, sannan mafarkin ba ƙirƙirarsa ake yi ba. Yanzu nan za ka ji mutum kawai shi zai mafarki ne zai maka yanzu, shi ya zai ƙirƙirar maka mafarkin, ya mafarkin a yi a gama, kuma a jima kuma ya ƙara dasawa da mafarki. Ni ke rasa gane ma wai wani abu ni ba na iya gane mafarki, ba na iya ɗaukar shi, ba na iya gane me na yi ne kuma ina yi mafarki. Ko wataƙila ni saboda na yi nisa da annabtar ne ma yana jin ko? Ani ma ba na iya riƙe, amma wani ma da za ka ga yana ta baka labarin mafarki, a yi mafarkin a gama ya ɗauka ya dasa daga inda ya tsaya, a ci gaba, a yi wa a yi hira, a kawo magana a kai. Akwai mutanen su abubuwa wanda mafarkin su kala kala za ka ta ji a kai. To amma wannan abin da ke faruwa a ciki shine, shin wani mafarki ɗin nan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani mutum ya zo wajensa ya ce ya Rasulullah, na yi mafarki na je yaƙi, sai aka datse mun kaina, sai kan ya faɗi ƙasa, sai na bi kan nan da gudu, ya ci gaba da gudu, shi kuma kan ina bin sa yana gudu, ina bin sa, ina ta bin sa in kawo kaina in maida shi a jikin gangar jikina, shi kuma kaina yana. Manzo Allah ce kai kai bawan Allah sai ya dawo Allah. Yace ya ɗayan ku zai kwana shaitan na ta wasa da shi kuma ya zo yana ba mutane labari ne kan. Yace ita ruya, ya ce kala kala ce, akwai bishara daga Allah ko kai ko a maka, akwai zancen zuci. Yanzu ka ga wanda ya suhur da sakwara bai sha ruwa ba, in ya kwanta bacin safe ba mamaki ya ta kallon ana ruwan sama, ana yana ma iya mafarkin ya dulmiye a cikin kogi, saboda abin da ya kwana da tunaninsa kenan, zancen zuci. Ko ya ce sai kuma wasan shaidan, kamar irin wannan na wannan mutumin, wasan shaidan. Amma da zaran ka je kai wajen mai neman fasarar mafarki ya fasara maka karan farko, to in ba sa aka ci ba sai ya tabbata. Shi yasa ake so a yi taka tsantsan, in za ka faɗi ne faɗi gaskiya, shine magana. Saboda haka sayyidina Yusuf alaihi salam ya ce qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan, da su kuma ai baki alƙalami ya riga ya bushe, sai abin ya riga ya tabbata, ɗaya kan sai an kashe shi, ɗaya kuma zai koma bakin aikinsa. To a nan wajen sai Yusuf ya ga ya ci gaba. To a waɗannan mutane yanzu za su fita, saboda bayan kwana uku da wannan fasarar mafarkin sai aka zo aka fitar da su, amma ɗaya ya koma aikinsa, ɗaya kuma aka soke ki aka kashe shi. Saboda haka da mai gaskiyar da mai ƙaryar duk ta tashi, wata bu fitna ta Allah tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Saboda haka wannan shine a darasin mu na gobe insha Allah ta'ala, shi ma yana da abubuwa da yawa, saboda Annabi Yusuf alaihi salam ya nemi cewa wannan ɗayan ya ambace shi wajen ubangidansa. To wannan ma akwai tattaunawa da malaman tafsir suka yi a wajen, insha Allah ta'ala gobe za mu shiga cikin sa insha Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Ma sha Allah la quwwata illa billah. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا طالبا إلا علمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها سلام إلا قضيتها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.